بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
يا أيها النبي اتق الله.
Ya wannan annabi na Ubangiji, ka dawwama kan tsoron Allah.
ولا تطع
Allah ba umarni ke wace kan tsoron Allah ba.
نعم.
Dama akan tsoron Allah aka halicce shi, akan sa ya rayu, akan sa ya koma ga Allah. Saboda haka idan Allah ya ce da shi ittaqillaha, ma'ana dum ala taqwa, ka dawwama kan tsoronsa. Da dai kada ka sassauta akan tsoron Allah, zarci akan abin da dama akan sa kake.
ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Kar ka dakata munafukai da kafirai a cikin abin da ya saba shari'arka.
إن الله كان عليما حكيما.
Wallahi Allah ya tabbata masani, ya tabbata mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
واتبع ما يوحى إليك من ربك.
Ka bi abin da ake wahayinsa zuwa gare ka daga Ubangijinka na Alƙur'ani.
إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Wallahi Allah ya tabbata masani da abin da suke aikatawa.
وتوكل على الله.
Ka dogara ga Ubangiji a cikin dukkanin lamuranka.
وكفى بالله وكيلا.
Ubangiji ya isa wakili mai kiyayewa gare ka.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه.
Tunda Allah yake halitta, Allah bai taɓa halittar zuciya biyu a cikin ƙirjin wani ɗan adam ba. Wannan yana cikin suma mamakan Alƙur'ani, abin da yake nuna ijazi irin na Alƙur'ani. In ya faɗa abin da ya faɗa, babu yanda za a kai wani abin ya saba, ko ta yaya ba zai saba ba. Allah ya ce bai taɓa halitta wani namiji sannan kuma sai ya halicci zuciya biyu a cikin ƙirjin namijin ba. Duk namijin da aka gani, duk mutumin da aka gani, zuciyarsa ɗaya tal, kowa zuciya da Allah yake masa. Sabanin zamanin jahiliya suke cewa wai duk mutumin da aka gan shi da ya tashi da ƙarfi irin masu ƙarfin nan mai keta al'ada, to suna da zuciya guda biyu. To shine Allah ya ƙaryata wannan magana, duk kowa zuciya da shi ce. To a tsarin larabcin, zubin hikima da Allah yake so nuna mana a nan, ma ja'ala Allahu li rajulin, kalmar rajul ɗin nan idan da mutum zai ɗauke ta, akwai kalmomi da yawan da za su iya shiga wannan gurin, amma sai su warware wannan ayar. In aka ce ma ja'ala Allahu li imri'in, inda Allah cewa li imri'in, Allah bai taɓa sanya wani mutum da zuciya biyu ba, to da a nan sai mata su shiga. To idan kuma mata suka shiga, to wannan zai zama wannan ayar ta zama an warware ta kenan. Allah bai taɓa sanya zuciya biyu a cikin zuciyar wani namiji ba, to Allah sai ka kalmar rajulu, rajulu, rajulu. Allah ya ce, inda Allah ya ce imri'in, to sai mace ta shiga. In kuma mace ta shiga, to ai mace ana samun mace ta yi ciki da ɗa a cikinta, ɗan ba shi da zuciya? Saboda haka zuciya biyu kenan. La'alla ma 'ya'yan nan tagwaye ne, zuciya nawa kenan? Mun samu labari ma akwai wadda ta haifi 'ya'ya shida, ana samun fiye da haka ma. Saboda haka idan aka samu ta haifi 'ya'ya shida, to an samu mace a cikin cikinta da zuciya bakwai. Nan kuma ga Allah ya ce baya yin zuciya, ba wani mutum da yake da zuciya sama da ɗaya a cikin ƙirjinsa. To Allah sai ya kawo rajulu. Saboda haka in dai namiji ne, zuciyarsa ɗaya, amma idan mata ne, to Allah yana iya halittar zukata da yawa. Sai Allah ya kawo kalmar rajulu a nan dan kada ya zama mace tana da ciki zama ta yi karo da wannan aya an warware ta.
وما جعل أزواجكم اللائي تظهرون منهن أمهاتكم.
Allah bai sanya wato matayenku da kuke zihari da su, mutanen da suke sifanta matansu da cewa sun zama kamar bayan mahaifiyarsu. Allah yake cewa ba haka ba ne. Mutumin da zai ce matarsa tana matsayin mahaifiyarsa a kusancinsa da ita, Allah ya ce wani abu ba haka yake ba.
وما جعل أدعياءكم أبناءكم.
Sannan Allah bai sanya 'ya'yan rananku 'ya'yanku ba, yadda Yahudawa suke yawo suna laifanta shugaba sallallahu alaihi wasallama a sanda ya auri matar Sayyidina Zaid dan Harisa, Zainab ya Jahashu, suka dinga yawo dan batanci da Yahudawa da munafukai suna cewa gashi nan shugaba ya auri matar ɗansa. To shine Allah ya saukar da wani dan ya karita wannan abin da suke faɗa.
ذلكم قولكم بأفواهكم.
Allah ya ce wannan maganganun da kuke yi maganganu ne kuke yin su da bakunan ku kawai, ku Yahudawa da munafukai, amma ba su da hujja.
والله يقول الحق.
Allah kuwa faɗa gaskiya yake.
وهو يهدي السبيل.
Allah ne mai shirya da mutane zuwa tafarkin daidai.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله.
Shi Zaid dan Harisa radiyallahu ta'ala anhu da kuke ce masa Zaid dan Rasulullahi, to ku kira wasu ku dinga tashi zuwa iyayensu, shi yafi daidai ku ce masa Zaid dan Harisata, ba dan Rasulullahi ba. Wannan shi yafi daidai gurin Ubangiji.
فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم.
In ma ba ku san iyayensa, wato ƴan uwanku ne a cikin addini, sannan kuma ƴaƴan ammanku ne.
وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به.
In kun aikata wannan kafin saukar wannan aya da ta yi hani kan haka, to babu laifi gare ku a bisa abin da aka yi kafin hani ya sauka.
نعم، ولكن ما تعمدت قلوبكم.
Sai dai Allah zai kama ku da abin da ya zama zukatanku suka yi gangancin faɗarsa bayan wannan hanin.
وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya tabbata mai gafara mai rahama ga bayansa.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine mafi soyayyar mumine daga kawo kansu. Allah yana gaya mana cewa irin san da manzon Allah yake mana, ba ma yau kan wannan soyayyar. A duba da yadda mutum yake da san kansa da kansa, amma Allah ne yake ba da labari wanda shine asdaqul qa'ilina, ya ce san da manzon Allah yake mana ya fi san da muke wa kanmu. Sannan kuma matansa iyayen mumine ne.
وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا.
Allah subhanahu wata'ala ya tabbata mana cewa ga irin matsayin manzon Allah yadda muke a wurinsa. To mu kuma me ya kamata mu yi? Mu nuna halacci, mu nuna ƙauna ta gaskiya a tare da shi, soyayya ta gaskiya, wato biyayya ta gaskiya tare da shi, wanda ya zama wannan shine maƙifinsa, maƙifinmu a gurinsa. Mu duba mu ga wannan abin da ya faru a daren Isra'i, yadda aka dinga dawo da shi, abin da ya faru tsakaninsa da Annabi Musa. An ba shi sallah 50, ya ce masa koma ka je ka nemo sauƙi, al'umma ka ba za su iya sallah 50 ba. Manzon Allah ya koma, ya koma, aka rage masa biyar, ya sake komawa, ana rage biyar, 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 daga 50 sai da ta koma biyar.
Subhanallah.
To mu sani fa ba wanda ya fi manzon Allah san sallah, ba abin da manzon Allah yake so irin sallah.
Gaskiya ne.
Dan abin da yake cewa da mu, ju'ilat qurratu aini fi salati.
Allahu akbar.
An sanya sanyin idaniya ta a cikin sallah. Annabi alaihi salatu wassalam, mu gani kullum kwana yake yana sallah har diga diginsa su kumbura, su kumbura, su kumbura.
Allahu akbar.
Saboda haka wannan kai kawo da yake je ya dawo a ce a rage, je ya dawo a rage, a rage, kuma komawa, ba dan kansa yake ba.
Eh, ba shakka.
Shi babu abin da yake jin daɗi na sallah, ba abin da yake jin daɗi na sallah. Wato in yi shiga sallar nan, ko wata damuwa ce ta dame shi, ya shiga wani abin da yake ya dan sosa masa zuciya, sai dinga cewa rawihna ya Bilalu, hutar da mu, hutar da mu, kirawo sallah. Manzo Allah yana shiga sallah ya manta da duk wata damuwa.
Allahu akbar.
Saboda haka ya fi kowa son sallah. In za a yi sallah sau 1000, manzo Allah ba zai kosa ba.
Allahu akbar.
Amma sai yake zuwa yana cewa a rage, a rage, a rage, a rage. Duk dan me yake wannan abun? Saboda mu yake.
Allahu akbar.
Dan mu yake. Soyayyarsa da mu, ƙaunarsa da mu. In ya bar mu da abin da ya san mu ba za mu iya ba, mu ba irinsa ba ne.
Ai na.
Dan shi hajja masa wato linzami ake yi. Bahi ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Yawan sallah ne sai aka ce rage, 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 ba dan ka wahala muka baka fa alqur'ani nan bai dan sassauta wa kanka. To saboda haka duk wani abin da yake ba dan shi ke, dan mu yake.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu kuma ya kamata mu zama yan halaliya, mu nuna ƙauna da soyayya, mu fifita rawukan mu da duk abin da muka mallaka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Duk abin da za mu yi, ba za mu biya shi haƙƙinsa ba.
Ina. Ina.
Allah ya saka masa alkhairi.
وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا.
Ma'abota kusancin zumunci su ne fi cancanta su gaji junansu a cikin littafin Allah, ba wai gado wanda ake yinsa saboda an yi alkawari tsakanin kabila da kabila ba. Wannan shine abin da ya kamata ma'abota kusancin zumunci su dinga gadin junansu. In ba za ku aikata wannan ba, wato kada ku, shine abin da Allah ke so ku yi. Sai dai idan za ku yi ba da abin da za ku bayar na alkhairi, idan alkhairi ne kawai, wannan ya halatta kabila kaza zuwa kabila kaza su bayar.
كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Wannan ya kasance abin rubutawa a cikin Lauhul Mahfuz.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم.
Ka ambata sanda Allah ya riƙe alƙawarin annabawa cewa wato lokacin da aka fito da su daga cikin tsatsan nan na Annabi Adamu, kowanne yana kamar zarra. Allah ya riƙe alƙawarinsu da cewa Idan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fito a cikin lokacinku, za ku ba da gaskiya da shi, za ku taimaka masa, sannan za ku ɗaukar wa al'ummarku wannan alkawarin na taimaka masa da ba da gaskiya da shi? Suka ce, Ubangiji, mun yi alkawarin wannan. Allah ya ce da su, to ku tabbatar da wannan, to kuma duk wanda ya saba wannan a gurina, to kuma fasiki yake. Allah ya kulla wannan alkawari ga annabawa. Wannan ita ce kamar sigar da Allah yake rantsar da annabawa da ita. Kowane annabi kafin ya zama annabi sai an masa wannan alkawarin, sai ya ɗauki alkawari tsakaninsa da Allah. In manzon Allah ya bayyana, zai ba da gaskiya da shi, zai taimake shi, kuma zai ɗauki wannan alkawari kan al'ummarsa, su ma za su yi haka. To sai mutum ya yarda da wannan, sannan Allah ya ce to ya yarda a sashi a cikin annabawa. Haka ake yi. To wannan wata daraja ce. Daraja ta biyu kuma, sai Allah subhanahu wataala sai fara jero labarin annabawan. Sanda Allah ya riƙi alƙawarin annabawa, sai ya ce wa minka. Da farko sai ya ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryama. Allah sai ya ɗauko a wajen ban girma, sai ya fara gabatar da sunansa, wa minka, daga kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya la'akari cewa shi ne fa na ƙarshen sa a wajen zuwa, amma kuma a wajen girma a gurinsa shi ne na farko. Saboda haka sai aka fara ambaton sunansa. To kuma daga nan sai aka koma kuma shekaru. Bayan an gabatar da shi, sai aka koma kuma kan waɗanda sun fi shi shekaru, sai aka ce wa min Nuhi wa Ibrahima wa Musa wa Isa. An kula da tazarar shekaru a tsakanin annabawa. Daga Annabi Nuhu yana gaba da Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim yana gaba da Annabi Musa, Annabi Musa yana gaba da Annabi Isa. An kula da tazarar shekaru akan annabawan, amma shi da shi da ɗan autansu a wajen shekaru kuma sai ba a la'akari da wannan ba, sai aka fara gabatar da shi. Wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alqur'ani ya fara mana sallama kenan.
Allah.
Saura yan kwanaki mai ban kwana da shi.
Allah.
Al'adarsa dama kuma da ya fara alamar sallaman nan, sai kuma labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu ta ji, da irin yadda Allah yake bayyana martabarsa da girmansa, irin yadda yake koya wa sahabbai sanin girmansa, da irin yadda yake so shi masa ladabi.
Allahu akbar.
وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Muka riƙe alƙawari mai kauri daga annabawan nan cewa sun yadda, sun tabbatar, sannan suka zama annabawa.
ليسأل الصادقين عن صدقهم.
Dan Allah ya tambayi masu gaskiya cikin gaskiyarsu da tabbatarwarsu.
وأعد للكافرين عذابا أليما.
Allah ya tanaji azaba mai raɗaɗi ga kafirai.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku tuna ni'imar da Allah ya muku lokacin da runduna suka zo muku a dagar wato Ahzabu. Suka zo runduna ne su 12,000, suka tadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa, har da ma munafikai su 3,000. A duba mana yadda za a yi yaƙin mutum 12,000 da mutum 3,000, sannan 12n nan kuma har da munafikai a ciki.
Subhanallah.
To Allah ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah sai ya aiko wa sahabban rundunar mala'iku suka taimake su da ta inda ba sa ganin su.
وكان الله بما تعملون بصيرا.
Ubangiji ya tabbata mai gani da abin da kuke aikatawa.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر.
Lokacin da suka zo muku daga saman ku, daga ƙasan ku, suka kewaye ku, ma'ana da gabas da yamma. Lokacin da wato idanuna suka tulu-tulu, wato abin nan zukata suka zo maƙogwaro saboda tsoro.
وتظنون بالله الظنونا.
Zama kuna zace-zace daga Allah subhanahu wataala, kuna ganin kamar Allah zai ba ku, zai taimake ku ba.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
A nan ne aka jarabi muminai, aka girgiza su girgiza matsananciya.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
A wannan lokaci ne wato munafukai da waɗanda shakka da imani ke cikin zukatansu suka dinga cewa da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su yi musu alƙawarin komai ba na nasara face kawai sai dai ruɗe, dan gashi sun an kewaye su ta gaba da baya ta ko'ina, amma ba su ga alamar nasarar ba.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا.
Haka lokacin da wasu munafukai daga cikin su suke cewa da mutanen Madina, wato sahabbai, ya ku mutanen Yasriba, ba ku da wani gurin zama a nan, gara ku koma zuwa gidajenku a cikin Madina, bayan sun fito tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم، ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة.
Waɗansu daga munafukan suka zo a wannan halin suna cewa suna neman izini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu izini su koma gida, dan gidajen suna can al'aura ne, ko katangar da za a kewa gidajen babu ita, iyalan suna nan a fili. Wai manzon Allah ya musu izini su koma su je su kula da iyalansu. Ba wani abu ne kuwa ba, wato munafunci ne da ba sa son taimaka manzon Allah din alaihi salatu wasalam, suna son su guje wannan yaƙin.
وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Allah ya ce ƙarya suke, gidajen nasu ba al'aura ba ne, gidajen su lafiya kalau suke, ba abin da suke nufi sai dai su gudu gabaran yaƙi ne.
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها.
Allah ya ce da an shigo musu Madinan daga sassanta, aka zo musu aka tambaye su zuwa su zo a zo a aikata shirka, da su zo aikata da su.
وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Ubangiji ya ce in ku da sun yi haka, sun ki taimakawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sun koma sun je sun zauna wato a Madina, an ce su zo a zo a yi shirka, sun je sun yi shirkar, Allah ya ce da ya shafe su baki ɗaya, ba za su zama ba, ba za su zauna ba sai zama dan kankani, sannan Allah ya shafe su baki ɗaya.
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار.
Sun kasance kafin wannan ranar sun yi wa Allah alƙawarin cewa ba za su ba da baya gabanin taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
وكان عهد الله مسؤولا.
Shi ku alƙawarin Allah ya kasance abin tambaya, idan mutum ya yi shi Allah sai ya tambaye shi ya cika ko bai cika ba.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل.
Gaya musu ka ce to in za ku gudu ne saboda gudun kisa, gudun mutuwa, wannan gudun ba zai muku maganin mutuwa ba.
وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
In ma da kun gudu ɗin kun koma kun zauna a Madina, ba za a je da ku daɗi ba sai zama kankani, sannan kuma Allah ya kashe ku.
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة.
Ce ne wane ne wani zai kare ku in Allah ya nufi mummuna da gare ku ko ku ya nufi alkhairi da gare ku?
ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ba za su iya samun mataimaki ba ko majibancin lamari ba Ubangiji ba.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
Allah ya ce wallahi ya san masu zare jiki a hankali a hankali suna guduwa gabarin yaƙi daga cikin ku. Ya san masu cewa da yan uwansu ku taho zuwa gare mu, ba sa zuwa zuwa yaƙi don taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama sai zuwa ɗan ƙanƙani dan riya, a ga sun je sannan sai su sulale su gudu.
أشحة عليكم.
Suna masu ƙwauro, suna muku rowa taimako.
فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشي عليه من الموت.
Amma da zaran tsoro ya zo zuwa gare ku sai ka ga wato suna kikkewayawa da idanunansu, kai ka ce wato wanda ake lulluɓe masa mutuwa, yana ganin alamun mutuwa, yana ganin magagin mutuwa.
فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير.
Amma da zaran wannan tsoro ya kau gabaran ku, an samu ganima, sai su dinga zagin ku, suna cutar da ku da harasa masu kaifi, suna masu yin ƙwauro akan alkhairi a gare ku.
أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم.
Waɗannan ba su ba da gaskiya da Allah ba, saboda haka Allah ya tabar da ayyukan nan nasu.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Tabar da aikin sai ya kasance abu ne sassauƙa ga Ubangiji.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا.
Kafiran Maka suna zaton cewa wayannan rundunar da suka zo yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su tafi ba saboda tsoron su da suke ji.
وإن يأت الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم.
Idan ko wannan jama'a sun zo yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za ga wayannan munafukai suna komawa gefe, suna gurin cewa ina ma a ce suna kwance a cikin gidajensu.
نعم، يسألون عن أنبائكم.
Suna can suna tambaye cewa a wani hali kuke ciki, su ba zo yaƙin ba, amma suna can suna cewa a wani hali ake ciki, a wani hali ake ciki.
ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Allah ya ce gara ma da ba su zo ba, domin idan da sun kasance a cikin kuɗin ba za su yi yaƙin ba sai ɗan kaɗan za su yi dan riya da an ɗan gansu kuma sannan su gudu.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Wallahi kuna da samun kyakkyawan kwaikwayo A cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wanda ya kasance yana tsoron gamuwa da Allah a ranar lahira, ina ambaton Allah ambato mai yawa.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله.
Lokacin da muminai suka ga waɗannan runduna na kafirai, tare da cewa suna 'yan kaɗan, suna 3,000, kafirai suna dubu, wato dubban ninke-ninken adadinsu, sai musulmi suka dinga cewa to fa wannan shine lokacin da Allah ya mana alƙawarin taimako, manzon Allah ya mana alƙawarin taimako.
نعم.
Kuma da Allah da manzon Allah za su gaskata a cikin alƙawarinsu.
وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Ganin yau waɗannan kafirai suna su 12,000 bai ƙara musu komai ba sai imani da miƙa wuya zuwa gaskata lamarin Allah.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Akwai daga cikin muminai sahabbai wanda suka gaskata wa Allah abin da suke masa alƙawari, shine tabbata tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر.
Akwai daga cikin su wanda ya biya bukatarsa, ma'ana ya mutu ko an kashe shi ya samu shahada. Akwai daga cikin su kuma wanda yake yana sauraren shahada.
وما بدلوا تبديلا.
Amma fa Allah ya san sun cika alƙawari, ba su musanya musanyawa ba.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم.
Allah ya yi wannan dan ya saka wa masu gaskiya cikin gaskiyarsu da gaskatarsu tsakanin alƙawarinsu da Allah.
ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم.
Kuma ya azaba ga munafikai in ya ga dama, in ya ga dama kuma ya karɓi tuban su, ya zama su tuba su bar wannan munafincin su musulunta.
إن الله كان غفورا رحيما.
Wallahi Allah ya tabbata mai gafara mai rahama ga bayansa.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا.
Allah ku sai kawo taimako. Allah sai ya mayar da waɗannan kafirai da kafircinsu da baƙin cikinsu, ba su samu abin da suke nema ba.
وكفى الله المؤمنين القتال.
Allah ya isar muminai wannan yaƙi, zama muminai sun zama 'yan kallo, babu abin da suke. Allah sai ya aiko mala'iku da wata iska mai ƙarfi ta dinga kaca-kaca da waɗannan kafirai. Sai kaga iska ta ɗaga kafiri da shi da dokin nasu, ta yi sama da su, ta buga su da ƙasa. Haka Allah ya dinga yi musu.
وكان الله قويا عزيزا.
Allah ya tabbata mai ƙarfi mabuwayi wanda babu abin da yake gajiyar da shi.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب.
Allah kuma ya saukar da wanda suka hau a cikin wato Banu Qurayza daga cikin hasumiyoyinsu, da suna can sun ɓuya, suna kan benaye, suna cikin hasumiyoyi, suna jiran su ga yadda za a yi kace-kace da muminai. Sai suka ga abin da Allah yake yi, suka firgita, suka sauko. Allah ya jefa tsoro da razani a cikin zukatansu.
فريقا تقتلون وتاسرون فريقا.
Kuma kuna kashe wasu daga cikinsu, wasu kuna ribace su, kuna mai da su bayi.
وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها.
Allah ya gada muku ƙasarsu da gidajensu da dukiyoyinsu da wata ƙasar ma da ba ku samu ita ba tukunna, Allah zai ba ku ita nan gaba, ita ce Khaibaru.
وكان الله على كل شيء قديرا.
Ubangiji ya tabbata mai iko ne shi kan komai.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Lokacin da ya zama wato lamari ya fara tabbata, buɗe-buɗe sun fara samuwa, musulmi sun fara samun buɗe, an fara samun canji cikin rayuwa, an fara wadata. Da can ana cikin takura da kunci, amma Allah ya wadata su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, iyayenmu, iyayen muminai, suka dinga ganin matan sahabbai suna shigowa da kayan ado da sarƙoƙi da wandagai na zinare, sai suka fara sha'awar irin wannan rayuwar su ma. Suka ce, ya Rasulullahi, mu ma muna ganin lokaci yayi kaɗan canja mana rayuwa, mu dan samu kaya masu kyau mu ma, yan gwalagwalan nan kuma mu dinga gani, tunda ai duk masu zuwa suna burge mu da su, albarkacin ka aka samu. To wannan Allah bai ji daɗin ta ba, sai ya saukar da wa'azi akan wannan. Ce ya wannan annabi mai girma.
قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Ya wannan annabi mai girma, ka gaya wa matan nan naka wannan abin da suke faɗa ba shine abin da na shirya musu ba. Gaya musu, in kun kasance kuna sha'awar abin da yake na rayuwar duniya da adanta, to ku zo in jiyar da ku daɗi, shine in sake ku muku saki kyakkyawa wanda babu takura a cikinsa.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
In duniya kuke so, to ku zo in sake ku, sai ku je ku sami inda duniya take. Yace amma fa idan kuma kuna nufin lahira ne, kuna nufin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gidan lahira shine aljanna, to ku sani fa Allah ya tanada wa masu kyautawa daga cikin ku lada mai girma. Abin da aka yi muku tanadi, babu wata mace a duniya da Allah ya mata tanadin abin da ya muku tanadi irinsa. Naku ya fi na kowa.
يا نساء النبي من يات منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين.
Ya ku matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku sani dukkanin wacce ta zo da abin da yake na, wato abin da yake na alfasha daga cikin ku, za a ninka mata azaba ninki biyu. Azaba ta farko a matsayinta na mumina kamar da sauran mumina suke. Azaba ta biyu matsayinta na matan manzon Allah alaihi salatu wasallam, saboda girman ma'aikin Allah shine girman ku.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Kuma yi muku haka abin da ya sauka ga Ubangiji. A ji wannan bulala da wannan bindiga ta wa'azi. Allah yana faɗawa wato iyalan shugaba, ummatul mu'minina, cewa idan sun kauce abin da yake son ya gansu a kai, to yi musu azabar abu ne mai sauƙi wurin Allah. To ya kuma wani su yake wanda ba su ɗin ba kuma ya yake?
Wallahi.
Allah ka mana afuwa.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Duka wadda ta yi biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta aikata aiki kyakkyawa daga cikin ku iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ba ta ladan ta marra biyu. Marra na farko matsayinta na mai imani da Allah, marra ta biyu matsayinta na matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan mun tanadar mata lada mai girma, shine aljanna.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن.
Ya ku matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ku zama, ba ku zama kamar daidai da sauran waɗansu mataye ba in kun tsoraci Ubangiji. To ta yaya?
Na'am.
Ta yaya wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa matansa sun fi kowa, yaya kuma shi zai zama daidai da kowa? Wanda ya zama matansa sun fi kowa, ta ina kuma zai zama daidai da kowa? Matan nan nasa da suka fi kowa, me dalilin haka? Albarkacinsa ne sallallahu alaihi wasallam, shi ne yasa suka fi kowa.
Gaskiya ne.
Saboda haka yadda matansa suka fi kowa a cikin arzikinsa, shi kuma ya fi kowa. Don haka aƙidar cewa mutum ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar kowa, wannan aƙida ce ta kafirci.
Ba shakka.
A ce mutum ne shi kamar kowa, wannan aƙida ce ta kafirci. Manzo Allah ya fi kowa. Matansa Allah ya ce sun fi kowa. To wanda matan suka fi kowa, to albarkacin fin da suke wa kowa, ai shi ne ya ba su wannan darajar.
Gaskiya ne. Na'am.
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض.
In za ku yi magana, ya ku iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ku yi magana da wato sahabbai, ku yi magana kai tsaye, kada ku yi sanyin zance, har kada wanda akwai munafunci a cikin zukatansa ya zama ya kwaɗayin wani abu daga gare ku.
وقلن قولا معروفا.
Za ku yi magana tsakaninku da kowa, ku yi magana, magana sananniya, magana kai tsaye, babu wani sanyi ba laushi a ciki. Ku yi magana irin maganar da uwa za ta yi wa ɗanta da ta haifa.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Ku tabbata a cikin ɗakunanku, kada ku dinga fita barkatai irin fitan nan ta zamanin jahiliyar farko.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Allah subhanahu wata'ala yana sakin waɗannan dokoki akan waɗanda suka fi kowa, suka fi kowace wata tsoron Allah, suka fi kowa kusa da Allah subhanahu wata'ala. Su ke sawa dokokin irin waɗannan cewa su tabbata a cikin gidajensu, kar su dinga fita barkatai irin fitar da ake zamanin jahiliya. To idan ya zama waɗanda Allah ya ba da shi da cewa sun fi kowa girma a gurinsa, sun fi dukkanin matayen da ma mazajen tsoron Allah, ana sa musu waɗannan dokokin, ana sa musu waɗannan iyakokin don kar a kai ga Samun abin da wato ba shi ake buƙata ba, ya kuma sauran mataye?
Allahu akbar.
Su ne min babi aula a sa musu doka da kandagarki na ƙara yin taka tsantsan akan yadda za a tare abin da ke na shaidanci.
Gaskiya ne.
نعم.
Saboda haka akwai wato buƙatar irin abin da suke faruwa yau, kamar abokai da sun yi aure shikenan su mai da gidansu dandalin hira abokai. Mutum ya yi aure kuma yake zama abokansa su ne abokan shiga gidansa. Irin yadda yake faɗa cikin gidansa, cikin iyalansa, ya zama abokansa ma haka za su dinga faɗawa kai tsaye. To wannan akwai haɗari tare da wannan.
Na'am.
Dan ga abin da Allah yake gaya mana.
Gaskiya.
Waɗanda suka fi kowa tsoron Allah, suka fi kowa kusa da Allah subhanahu wata'ala, an sa musu doka cewa kada a yi irin waɗannan abubuwan. To ya kuma waɗanda ma ba san inda aka dosa ba?
Gaskiya.
نعم. وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku bi Allah, ku bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Wallahi Allah yana nufin ya tafiye muku da abin da yake na dauda da gare ku, ya ku matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana so tsarkake ku daga dukkanin dauda tsarkakewa.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
Ku dinga tuna abin da ake karantawa a cikin ɗakunan ku na ayoyin Alkur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
إن الله كان لطيفا خبيرا.
Ai Allah ya tabbata mai tausasawa ne ga mazuwansa, masanin komai daga cikin halittunsa.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Wallahi musulmi maza da mata, da muminai maza da mata, da masu biyayya ga Allah mazansu da matansu, da masu gaskiya cikin imaninsu mazansu da matansu, da masu yin juriya kan biyayyar Ubangiji mazansu da matansu, da masu kaskantar da kai ga Allah mazansu da matansu, da masu yin sadaka da abin da Allah ya ba su a cikin neman yardarsa mazansu da matansu, da masu yawan azumi na taɗawu'i na neman lada mazansu da matansu, da masu kiyaye farjojinsu ga barin aukar da su ga haramun mazansu da matansu, da masu yawan ambaton Allah mazansu da matansu. Allah ya tanadar musu gafara da lada mai girma, shine aljanna.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم.
Bai kamata ga mumini namiji ko mumina mace ba, idan Allah ya hukunta lamari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in sun hukunta lamari, to kuma a ce su suna da wani zaɓi sabanin wannan hukuncin na Allah da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Kamar da wato ya sauka a lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya buƙaci auren Sayyidatina Zainabu yar Jahashu, wato a hannun wato dan uwanta Abdullahi dan Jahashu. To kuma ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nufi aurenta, ya yi khidiba ta aurenta, amma kuma sai ya nufi cewa ya zama wato a liƙa magana zuwa hadiminsa Sayyidina Zaid dan Harisata. To kuma a ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa shi ne wanda yake da buƙatar auren nata. To sai suka so su juya magana su iya da hakan, sai da wannan aya ta sauka. To shine Allah ya saukar da wannan cewa ai idan Allah subhanahu wataala ya hukunta lamari, in manzo Allah ya hukunta lamari, to ba wani maganar, babu ja, kawai kowa ya sallama ya miƙa wuya ga abin da manzon Allah yake so, abin da Allah yake so. To suna jin wannan shine kuma sai suka yarda da cewa a zo a yi auren. Shine Allah subhanahu wataala sai ya sanya wa shi Zaid dan Harisa, sai aka sa mata kuma aka sa masa rashin buƙatar auren nata, kuma aka sa shugaba buƙatar ya aure ta din. Allah kuma ya tabbatar da wannan aure.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Duka wanda ya saba wa Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallama, lalle ya bata bata mai nisa ga barin gaskiya.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله.
Ambata sanda kake faɗawa wanda Allah ya baiwa gare shi da musulunci, shine Sayyidina Zaid dan Harisata, kai kuma kai baiwa gare shi da yantawa, shi da ya kasance yana cikin ribatattu na jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siye shi, ya kuma yanta shi, kuma ya tabannin sai ya zama misalin kamar ɗan rana nasa. Kake ce masa riƙe matarka Kuma wato ka tsoraci Allah cikin lamarin sakinta.
وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشيه.
Kake ɓoyewa a ranka abin da Allah ya san za ka bayyana shi na buƙatar aurenta. Kana tsoron kada ka bayyana aurenta, mutane su dinga cewa, musamman munafukai, su dinga cewa ya auri matar ɗansa. To kuma Allah ya fi cancanta ka ji tsoronsa a cikin wannan shakka da kake na maganganun mutane.
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا.
To Allah ya ce da muka ga buƙatuwarka zuwa aurenta, to sanda Zaidu ɗan Harisa ya biya buƙatarsa da ita, Allah kuma ya kaddara masa cewa yana da buƙatar ya rabu da ita, sai ya rabu da ita. Bayan ya rabu da ita, sai muka aura maka ita. Dan kada ya zama, Ubangiji ce daga hikimar da ta sa ya haka, kada musulmi su dinga samun ƙaiƙayi a ransu na auren wato matayen hadimansu ko kuma 'ya'yan ranansu. Idan misali mutum yana jin kunya ko yana jin nauyin matar wani na kusa da shi sun rabu da ita, ya aure ta, yana jin ƙaiƙayin haka, Allah sai kaddara manzon Allah ya haka, a nuna cewa babu wani abu. In dai ba waɗanda Allah ya tabbatar da cewa babu aure tsakanin mutum da su ba ne saboda dalilin waɗanda Allah ya saka su a cikin lissafin nan, to babu laifi matar wanda yake ɗan rana naka ko na kusa da ka in ya saki kana buƙata ka aura. Dan aje na wannan kyamar shi sa Allah ya kaddara cewa ta faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وكان أمر الله مفعولا.
Shi lamarin Allah ya kasance abin aikatawa. An yi wannan aure a shekara ta 5 ga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugaba ya yi walima, ya ciyar da mutane gurasa da nama da abinci a murnar tarewa da ita, kuma ya aure ta, ya tare da ita ba da izinin wani waliyi ba, ba da ɗaurin aure ba, ba da sadaki ba. Wannan sai ce shi kaɗai Allah ya yarda ya wannan. In yana buƙatar wanda yake buƙatar ya aura, kawai sai a kai masa gidansa, ba magana izinin waliyinta, ba magana wani sadaki, ba maganar kuma wato cewa sai an samu wani shaidu. Kawai inda yana buƙatar, Allah ya halatta masa.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له.
Shi ne a irin wannan ita sai da tana Zainabu tana alfahari da wannan, tana jin daɗin wannan abin da Allah ya mata. Idan magana ta tashi, irin abubuwa da suke faruwa na mata tsakanin su isu, kowace tana duba irin abin da za ta yi wata alfahari da shi. Ita idan sun fara sai ta ce, to ni ku mun shiru, dukkaninku iyayenku ne suka aura wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku, ni ko Allah ne ya aura masa ni. Kuma jakadan da ya zama shi ke kaiwa ke kawowa har aure ya tabbata shine malaika Jibrilu. To ta ne musu tunƙahu da wannan.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له.
Babu laifi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin auren abin da Ubangiji ya halatta masa.
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Wannan ce al'adar nan ta Ubangiji ga waɗanda suka wuce gaba.
وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Lamarin Ubangiji ya kasance kaddara ce a tabbatarwa.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
Waɗanda suke yadda aiken nan na Ubangiji ba sa jin tsoron kowa cikin isar da aiken Ubangiji sai Allah shi kaɗai.
وكفى بالله حسيبا.
Ubangiji ya isa mai kiyayewa ga ayyukan bayansa.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance uba na wani daga cikin mazajen ku ba. Wannan amsa Allah yake bewa Yahudawa da munafukai, saboda babu abin da suke jira illa su ga dan wani abu ko ya yake, kuma sai a juya abin a ta yawo da shi ana ta shari akan batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yin wannan aure suka juya suna cewa shikenan, ai gashi nan shugaban ya auri matar ɗansa, gashi nan ya auri matar ɗansa. To shine Allah ya musu raddi kan wannan magana cewa ai shi sai na Zai dan Harisata ba ɗa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake na jini ba. Manzon Allah bai kasance uban wani daga cikin mazajen ku ba. Saboda haka dan sai na Zaidu ya saki mace, ba laifi ne idan manzon Allah ya aure ta ba.
ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Sai da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzo ne na Allah kuma cikamako ne na annabawa baki ɗayan su.
وكان الله بكل شيء عليما.
Ubangiji ya tabbata masani ne shi da komai.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ambaci Allah ambato mai yawa.
وسبحوه بكرة وأصيلا.
Tsarkake shi a cikin safiya da yammaci.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Shine sarkin da yake jin kanku, sannan mala'ikunsa suke neman gafara gare ku dan ya fidda ku daga dufan kafirci zuwa hasken imani.
وكان بالمؤمنين رحيما.
Ya tabbata mai jin kai ga muminai.
تحيتهم يوم يلقونه سلام.
Gaisuwarsu a ran da suke gamuwa da shi da harshen mala'iku shine salamun salamun.
وأعد لهم أجرا كريما.
Ya tanadar musu lada mai girma, shine aljanna.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Ya wannan annabi mai girma, lalle mu ne muka aiko ka dan ka zama mai shaida a bisa waɗanda aka aiko kafin kai, kai shaida cewa annabawa sun isar da sako, domin kai ne ka zo a ƙarshen su. Sannan mun aiko ka dan ka zama mai albishir ga wanda ya gaskata ka da aljanna, mai gargaɗin wanda ya kafirce maka da wuta.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Mun sanya ka makirayi zuwa biyayyar Allah da izininsa, mun sanya ka fitila mai ƙarfin haske.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Kai albishir ga muminai da cewa fifiko mai girma ya tabbata gare su daga Allah, shine aljanna.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم.
Wannan shine babbar ijazar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda Allah yake cewa ya aiko shi, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi. To izinin nan shi ake kiransa wato abin da aka fi saninsa da ijaza, wadda ita ce certificate ta asali. Turawa suka zo suka juya abu, aka mai da shi wato shahada, certificate, ijaza kenan. Wato duk abin da ake da shi na daga ilimi, idan babu ijaza ba zai tasiri ba. Shine ana son wato idan Allah ya baka abin da ya baka na sanin Alkur'ani ko sanin hadisi ko sanin ilimin fiqh ko duk abin da Allah ya baka na sani, to a ce kana da sanadinsa. Kai a san a gurin wa ka karanta wannan karatun, shi ma gurin wa ya karanta, shi ma gurin wa ya karanta, shi ma gurin wa ya karanta, tiriyan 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 a tike ga wanda shine tushen abu. To shi ne ake ce masa ijaza, kuma shi ne sanadi, wanda shi ne ainihin tushen da aka riƙe ilimin addinin musulunci ya zama ya bunƙasa, ya yi ƙarfi, ya yi haske, albarka. Wanda abin da aka rasa kuma kenan yanzu. Sai kuma ya zama Turawa su ne suka zo suka kawo mana wannan shirman, ya maye gurbin wancan haƙiƙar da ita ce albarka, tushen albarka. Saboda haka yanzu yau abin ya zama baragada, wato ba a san ijaza ma, ba kowa ya santa ba, ba kowa ya santa ba. Wannan abin da Turawa suka kawo kuma shine ya maye wannan gurbin wannan izinin abin da Allah yake faɗa. Manya-manyan bajiman da suka zama Allah ma ya yarda cewa masana ne. Ubangiji subhanahu wataala ya yarda cewa ya tajalli a kansu da sunan Al'alimu. To inda za su zo a yanzu sai a ce da su, ina shahada ku?
Ba shakka. Subhanallah.
Saboda lalacewar zamani.
Subhanallah.
Wanda duk abin da za ka yi magana na ilimin, abin da duk za ka faɗa, kowane irin abin da za ka faɗa a yanzu, a irin abin da Allah ya ba su, a cikin kashi 1000 ba ka da kashi ɗaya nasu.
Subhanallah.
Su ne albarka, su ne tushe, su ne komai.
Ba shakka.
Ita ce ijazar da ake faɗa. Saboda haka duk mai dabara har yanzu hanya bata ƙure ba. Allah bai rufe ƙofa ba har yanzu. Alhamdulillah, magabatan namu sun tabbatar da wannan ijazozin, waɗannan alkhairan duka suna nan, wanda yake nema ko zai samu. Za a ji ran da muka fara buɗe karatun nan, da wannan albarka muka fara.
Gaskiya ne.
Ijazar irin wato wannan karatun da muke yi, tushen asalinsa, dan a san ta ina ya taho, daga ina ya faru, daga ina ya tike. Da shi muka fara. Izininsa, iradarsa, wato ijazarsa shine kamar yadda na karanta a ran da muka fara na farko. Ni da na samu wannan izini da wannan ijaza gurin malaminmu, shehunmu, mahaifinmu, Shehu Nasiru Kabara. Shi kuma ya samu gurin malaminsa Alƙali Ibrahimu, alƙalin alƙalai, Allah ya ƙara musu karama. Shi kuma ya samu gurin malaminsa Shehu Salihu Ɗan Barde Baggal. Shi kuma ya karɓa gurin malaminsa Shehu Abdullahi Ɗan Fodiyo. Shi kuma ya karɓa gurin malaminsa Shehu Usman bin Fodi. Shi kuma gurin malaminsa Shehu Jibril bin Umar. To wannan diraya kenan. Wannan ya karanta gurin wannan, wannan ya karanta gurin wannan, wannan ya karanta gurin wannan. Sanadin kuma na wato na riwaya shi kuma yana nan, Allah ya kai mu ranar sauka za mu karanta shi har zuwa kan Imamu na Suyuti.
Barakallah.
To Allah ya ba mu albarkacin su.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم.
Kada ka dakata kafirai da munafukai a abin da ya saba shari'arka, kuma ka bar cutar da suke maka, Allah zai maka maganin su.
وتوكل على الله.
Ka dogara ga Ubangiji.
وكفى بالله وكيلا.
Ya isa wakili a gare ka.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Ubangiji, idan kuka auri muminai sannan kuka sake su kafin ku sadu da su, kuma ba su da wata idda da za su yi muku in dai ba ku sadu da su ba, sai ku jiyar da su daɗi, sannan ku sake su saki kyakkyawa wanda ba takura cikinsa.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك.
Ya wannan annabi mai girma, lalle mun halatta maka matayen nan naka su su tara daga waɗanda ka ba su sadakansu da kuma abin da hannunka ya mallaka na da kuyangi daga abin da Allah ya dawo da shi zuwa gare ka na daga ribatattun nan na jahiliya, irin su Sayyidatuna Safiya da kuma Sayyidatuna Juwairiya.
وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين.
Sannan mun halatta maka auren 'ya'yan baffanka da kuma 'ya'yan gwaggwanninka da kuma 'ya'yan kawunnanka da kuma 'ya'yan yakumbobinka wanda suka hijira tare da kai, banda wanda ba su hijira tare da kai ba. Sannan mun halatta maka auren duk wata mace mumina in ta kyautar kanta zuwa gare ka, in Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya so ya aure ta. Wannan Allah ya ce kai kadai muka yi wa izinin wannan, wato hususiya ce taka banda sauran muminai.
قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج.
Ga irin takrimin da muke faɗa wanda Allah yake nuna wa al'ummar musulmi irin matsayin manzon Allah a gurinsa. Yana magana da shi, yana girmama shi, yana martaba shi, yana darajanta shi. Sai yake cewa wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi. Wato can in abin da yake faɗa cewa ya ayyuhan nabiyu, ya halatta masa, kamata ya ce wato a sigar tsarin yadda magana ta taho sai ce in wahabat nafsaha lin nabi in aratta an tastankiha. Allah ya halatta maka auro da matar da za ta wuce tana son ka, in aratta an tastankiha. Amma Allah bai ce masa in aratta ba, sai ce in arada nabiyu, in annabi ya so ya aure ta.
Subhanallah.
Saboda ban girma irin wannan usulubi, usulubi ne wanda wato na ƙasa yake magana da na sama da shi, amma sai gashi Allah subhanahu wataala shi yake zance da manzon Allah irin wannan usulubin. Kai ka ce manzon Allah ne yake masa magana, a shi kuma Ubangiji shi yake masa magana.
Subhanallah.
قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج.
Lalle mun san abin da muka halatta musu su muminai a cikin matayen nan nasu na hukunce hukunce, saboda haka sai ya zama da kuma abin da muka sa hannun sai mallaka na kuyangi.
Na'am.
Dan kada ya kasance akwai kunci a gare ka a cikin auren abin da kake so.
وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ya tabbata mai gafara mai rahama ga bayinsa.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء.
Ana cikin dai hususiyatu, abubuwan da Allah ya je masa shi kadai banda waninsa a cikin muminai. Har yau yana cikin wannan hususiya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da damar da zai kirawo wanda ya ga damar ya zama ita ce tare da shi a wannan dare. Ba ruwan manzon Allah da bin jerin kwanaki, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Duk wanda ya ga dama, ko da ba kwananta wanda zai cewa ta zo inda yake a wannan daren, to kuma ya dakatar da wata ita ce mai wannan daren. Shi ma Allah ya ba shi wannan damar.
ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك.
Kan wadda ka nemi ta zo inda kake daga wadda ka ƙaurace mata, babu laifi da wadda ya zama ka tura kwanan nata. Wadda baka ce ta zo ba, to shikenan, ko ita ce sai ta haƙura. Wadda ka kira ita za ta zo inda kake.
ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن.
Wannan ba da zaɓi da muke maka ya sallallahu alaihi wasallama shi ya fi kusa zuwa idaniyarsu ta sanyi, su matayen naka. Duk wadda ya zama ka kaddamar da wata akanta, to ta yarda da wannan hukuncin da kai, kar ta samu kunci, ta samu bakin ciki akan wannan abin da kai.
والله يعلم ما في قلوبكم.
Allah ya san abin da ke cikin zukatan ku na lamarin mataye da karkata zuwa waɗansu su.
وكان الله عليما حليما.
Ya tabbata mai jinkirin azaba ga wanda ya cancance ta, kuma masani ga halittarsa.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك.
Ga wata hususiyar nan kuma, Allah ya ce bai halatta masa ya sake auren waɗansu matayen ba bayan waɗannan guda taran waɗanda Allah ya zaɓa masa. Bai kuma halatta masa ya cire wata ya musanya wata a gurbinta ba, sai dai abin da hannunsa ya mallaka, ko da kyansu ya ƙayatar da shi, sai dai abin da hannunsa ya mallaka na kuyangi, yana da dama ya ƙara kuyangi ko da nawa ne akan waɗannan guda tara ɗin.
وكان الله على كل شيء رقيبا.
Ubangiji ya tabbata mai kiyayewa ne ga komai.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku shiga zuwa ɗakunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai idan an izini gare ku. Kar ku shiga zuwa abinci kuna jiran a gama abinci a baku ku ci. Da haka suke yi kafin su kawo wannan hannun. Sai a shiga aje a zauna a yi awoyi ana jira a dafa abinci kuma kowa a bashi. To kar a je a wannan zaman da za a dinga zama a zaman dirshan a cikin gidansa ana jiran a gama abinci a baya.
ولكن إذا دعيتم فادخلوا.
Sai dai idan kiran ku aka yi, to sai ku shiga. In shi ya kira ku, to sai ku shiga.
فإذا طعمتم فانتشروا.
Idan kuma an kirawo ku din kun ci abincin, to kuna ci kowa ya kama gabansa.
ولا مستأنسين لحديث.
Kar ku zauna kuna ɗebe kewa da zance, ku dinga hirarraki bayan abin da ya kawo ku, kun ci abincin nan kun gama.
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Domin wannan abin da kuke yi, ku zauna masa a cikin gida, wannan abin yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma yana jin kunyar ya ce da ku ku tashi ku fita.
والله لا يستحيي من الحق.
Shi ko Allah ba ruwansa, Allah baya jin kunyar faɗa gaskiya, inda ta kama duk faɗar ta zai.
Ba shakka.
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
In za ku tambayi iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abin amfani, to ku nema ta bayan hijabi, kar ku dinga zuwa gaba da gaba, sai dai ku ba kwa ganin su, ba sa ganin ku, to sai ku tambaya ta wannan halin.
ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن.
Wannan shine mafi tsarkakewa ga zukatanku da zukatansu.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Ba zai kamata gare ku ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sannan bai halitta gare ku ku auri matansa ba har abada.
إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Domin a ce wani a cikin ku ya auri matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne mai girman laifi gurin Ubangiji.
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
Idan kun bayyana wani abu na daga buƙatar ku aure su bayan sa, bayan wafatinsa, ko kun ɓoye, to Allah masani ne shi da abin da kuke bayyana da abin da kuke ɓoyewa.
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله.
Babu laifi a gare ku, ku wato sahabbai wanda suke tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama, ba laifi ku auri iyayen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ku auri ƴaƴan matan shugaba sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wato ƴan uwansu wanda suke ƴan uwa ga matayen nan nasu, ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu maza, ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu mata, ko kuma matayensu muminai, duk babu laifi ku aura, ko kuma abin da hannunsu ya mallaka na ku yanki. Ku tsoraci Allah.
واتقين الله.
Ku tsoraci Allah cikin umarnin da ya ba ku.
إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Allah ya kasance mahalarci ne shi da komai.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Wallahi Allah da mala'ikunsa baki ɗaya Suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Dan haka ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da shi, da Allah, sannan suka yi imani da shi, to ku salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku salami a gare shi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan umarni ne wanda Allah ya bayar, wanda wato malamai sun ijma'i kan cewa wajibi ne ga dukkanin musulmi, wajibi ne a ce akalla sau ɗaya mutum ya manzon Allah salati, saboda wannan umarnin da Allah ya yi. To sannan kuma maimaita salatin da yawaita bibiyar da shi akai akai akai, wannan kuma ƙarin kusanci ne zuwa Allah subhanahu wataala. Allah ya girmama shugaba sallallahu alaihi wasallam da yi masa salati, wanda ba a samu wannan irin wannan siga da Allah ya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ga irin ta akan dukkanin wata halitta ta Ubangiji ba.
Subhanallah.
Shi yasa Imamu Shafi'i, Allah ya kara masa yadda, yake cewa shi a irin abin da Allah ya buɗa masa ya fahimta, wato wannan karamcin da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina gaba da abin da ya yi wa Annabi Adamu, na cewa Annabi Adamu an ce a yi masa, mala'iku su haɗu gaba ɗaya su yi masa sujada. Yace wannan salatin da Allah yake manzon Allah sallama yana gaba da wancan umarnin da Allah ya ce mala'iku su Annabi Adamu gaisuwa.
Lallai kuwa.
Yace saboda me? Ce saboda wannan gaisuwa da aka ce mala'iku su yi, sun yi ta, lokacin ta ya riga ya wuce.
Haka ne.
An yi wannan abin, an yi, an wuce. Saboda haka wannan magana ta ƙare. To amma wannan salati da Allah yake wa Annabi sallama, sai Allah ya ce da farko kafin ya ce mu mu yi, sai ce shi yana yi, aikinsa ne tukunna, sannan mala'iku suna yi, sannan sai ce ya ku da suka imani da Allah, kuma ku yi salati ku salami gare shi. To ai an ga ita waccan sajada da Allah ya ce mala'iku su Annabi Adamu, ai Allah bai sajada ba.
Bai ba.
Ko?
Gaskiya ne.
Umarni Allah ya ce mala'iku su yi, amma shi bai yi ba. Amma wannan salati na shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai da ya ce shi ma yana yi, sannan mala'iku suna yi, sannan masu imani ma su yi. To kuma wato kalmar suna yi ɗin nan ta nuna cewa wato tun daga sanda aka fara wannan sujada zuwa yanzu ana yi, har gobe ana yi, har jibi ana yi, ba wanda ya san sanda za a daina. Saboda fi'ili ne mudari'i mai karɓar tajdidi da kuma takrari. Inna Allah yusalli wa malaikatahu yusalluna. Yi ake kullun, yi ake kullun, yi ake kullun, yi ake. Ita ko wancan sujadar an yi ta an gama ta.
Gaskiya ne.
Magana ta wuce. To saboda haka salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani aiki ne mai daraja da gaske. Kuma a haƙiƙa irin yadda shugaba yake gaya wa Sayyidina Anas bin Malikin, ya ce wato sanda yake gaya masa yake cewa, ya Rasulullahi, yaya ake gani idan zan ɗauki in kasa lokaci na uku ya zama ɗaya bisa uku salatin ka zan dinga yi? Sai ce kai abu babba. Ya ce amma da za ka ƙara da ya fi haka. Sai to zan kasa lokaci na uku ya zama biyu bisa uku zan dinga maka salati. Sai ce wannan abu ne babba. Ya ce amma da za ka ƙara to da abin ya fi haka. Sai ce to ya Rasulullahi, zan mai da lokaci na gaba ɗaya ba ni da aiki sai salati a gare ka. Sai ce masa idan tukfa wa tukfaru zunubuka.
Allahu akbar.
In kuwa ka cika da wannan alƙawarin, to za a isar maka. Duk abin da ka tasan masa Allah zai taimake ka a kansa.
Na'am.
Sannan kuma duk zunubinka Allah zai gafarta maka.
Masha Allah.
Ashe ga wata hanya mafi sauƙi wadda in mutum ya riƙe ta, to duk zunubansa Allah kullum zai dinga masa gafara.
Tabarakallah.
Duk abin da ya shiga, Allah zai shiga cikin lamarin, zai sa masa albarka.
Na'am.
Shine hanyar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka masu dabara suke cewa a'maluna bainal qabuli wa raddiha illa salatu ala nabi Muhammad.
Gaskiya.
Duk ayyukan da muke yi tsakaninmu da Allah suna tsakanin biyu, ko dai Allah ya karɓa ko ya dawo mana da abunmu, ko ya karɓa ko ya dawo maka da abunka. Abu ne ya kai a wani abu kake da shi dahir tabbas wanda in kayi zai karɓa, ko da ba tsarki, ko da ba ikhlasi, in kai wannan abun zai karɓa. Wanne ne? Shine salatin manzon Allah. Saboda in kai salatin, to salatin ba wai aikin ka ba ne, Allah ba ikhlasin ka yake duba ba, a'a, darajar manzon Allah yake kallo. Hazzin salatin na annabi ne, ba naka ba ne. Shi ko duk abin da ya zama nasa ne, Allah karɓa masa yake.
Allah.
Ko da ikhlasin ko babu, ko da kyau ko babu, in dai kai ka danganta masa, to Allah yana so.
Allahu akbar.
Saboda haka shine dabara a kama ƙofar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kuma wato wata dabara, gaisuwa gare shi a koda yaushe. Sannan rubuta masa salatin, a dinga yawaita salatin. In ka rubuta ma, wato sai ka dinga An ce za a tafi umra ko za a tafi masu aikin hajji, kai kana gida, kana garinku, to dinga dabara ka rubuta ka ba mai tafiya, ka ce ya je ya kai maka salatinka. A je a kai, ka ce a je, in an je Madina ma a ko ina a je a ce gashi nan kana gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba ƙaramin aiki ba ne, yana da fa'ida sosai da gaske. Akwai wani bawan Allah ana kiransa Shehu Abdullahi Al-Umari Ar-Rifa'i. Wato wata rana sai ya rubuta da shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ya gan shi, sai ya ce masa, "Abdullahi, ka ce da mutanen Mosul," Mosul wani gari ne a cikin ƙasar a Iraki, "ka mutanen Mosul, ina murna da abin da suke yi, kuma a gaya musu cewa na yarda da su."
Allah.
Ya ce abin da ya sa saboda suna ƙoƙarin yi mun salati, suna ƙoƙarin yi mun salati. Ya ce musamman mata, musamman matansu, duk sanda suka ji kiran sallah, to in an gama kiran sallah na sai sun mun salati. Saboda haka a gaya musu, a ce da su ina jin daɗin abin da suke mun kuma na yarda da su.
Allahu akbar.
Eh, sai ce kuma akwai wani bawan Allah shi ma ana kiransa wato Mulla Hassan Albazzaz. Shi kuma wannan Mulla Hassan Albazzaz aikinsa yana mutum ne mai yawan salati, kuma duk sanda ya ji wani zai tafi Madina zai rubuta takarda ya ce ga wasiƙa ta, in ka je ka ce ina gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya rubuta yan baitotinsa na kasida da gaisuwa, sai ya bayar aji akai.
Barakallah.
To shikenan sai ce shi ma kuma Mulla Hassan in ka je ka ce masa na yarda da shi, a gaya masa na yarda da shi.
Barakallah.
Kuma duk rasail takardun da yake aikowa din duk ana kawo mu, kuma duk ina gani. Ce to ya Rasulullahi, a bani wata shaida, me zan ce idan na je zan isa masa da wannan sako naka? To in ya tambaye ni me shaida, me zan ce masa? Ya ce in ka je in ya tambaye ka shaida akan abin da na gaya maka, gaya masa, ka ce masa a cikin baitukan da ya mun akwai wani baiti da yake cewa wa hubbuka ya khairan nabiyina mazhabi. Ko yana da abin da yake so, amma ni mazhabi na soyayyarka.
Allah.
Yace wallahi yana gaya masa wannan sai faɗa su ne.
Dole.
Saboda san da yawan nan baitin ba mahalukin da ya gani.
La ilaha illallah.
Yana gamawa ya naɗe abin a wasiƙa ya saka, ba ko matarsa bata gani ba.
Ina.
Ya ba shi ce ka je kai ka ce ina gaishe shi. Ba wanda ya ga wannan baitin da yi, sai gashi kwabo da kwabo abin da ya rubuta an gaya masa. To saboda haka wannan dabara ce, in kana gida, kana Kano a zaune, kana Kabara, kana Makurari, kana Yakasai, yanzu a tafi rubuta wasiƙa ka ce a gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A da gaske. Saka da
Eh, Allah ya ba mu albarkacin sa. Amin ya Allah.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة.
Wallahi waɗanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke cutar da manzansa, Allah ya tsine musu albarka a duniya da lahira.
وأعد لهم عذابا مهينا.
Ya musu tanadin azaba mai wulakantarwa.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Waɗanda kuma suke cutar da muminai maza da mata ba da laifi ba, to lallai sun ɗauki banga-bangar ƙage da laifi mai girma gurin Ubangiji.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Ya wannan annabi mai girma, ka faɗa wa matayen nan naka da 'ya'yan wato matayen muminai su dinga rufe fuskokin nan nasu, suna kusanto da mayafansu, suna rufe fuskokinsu da kuma wuyakinsu da shi.
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
Wannan shine yafi kusa da a gane su, a gane cewa su mataye ne masu yanci, ba bayi ba ne, kar a dinga cutar da su da yarfan magana ko kuma ɓatancin magana.
وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ya tabbata mai gafara mai rahama ga bayansa ga abin da ya gudana kafin wannan hanin.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Wallahi idan waɗanda munafunci ke cikin zukatansu da masu yin kwarmato a cikin Madina in ba su hannu gabarin wannan ba, wallahi za mu sallada ka a kansu, mu taimake ka a kansu, kai kace kace da su, sannan ba za su zauna bayan ka fita ba sai zama kankani, sannan mu halakar da su.
ملعونين.
Suna baban tsinewa albarka.
أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Duk inda kuka dace da su, ku kama su a karkashe su karkashewa.
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Wannan ce al'adar nan ta Ubangiji a cikin waɗanda suka wuce gabaninku.
ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Ba ka iya samun musanyawa ba bisa al'adar nan ta Ubangiji.
يسألك الناس عن الساعة.
Mutane suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallama kan lamarin alkiyama.
قل إنما علمها عند الله.
Ne musu lalle sanin lokacin ta ya tabbata ga Ubangiji.
وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Ya sanar she ko wataƙila alkiyaman nan ko za ta kasance a kusa.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
Ai Allah ya la'anci kafirai, ya musu tanadin wutar sa'iru.
خالدين فيها أبدا.
Masu dawwama ne cikin ta, ba za su fita ba har abada.
لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Ba su samun makiyayi da zai kiyaye su ba, ba za su samu taimakin da zai hana musu azabar ta ba.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Da ake juya fuskokin kafirai cikin wuta, irin yadda ake gasa kazan nan, inji yana juya ta, a gasa nan, a gasa nan, a gasa nan. A ran nan za su dinga cewa ina ma a duniya sun biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Mabiyan suka dinga cewa Ubangiji, sun dakata shugabanninsu ne a cikin kafirci, manyansu a cikin kafirci, har suka bashe su bata mai nisa ga barin gaskiya.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا.
Suka dinga cewa ya Ubangiji, suna roƙon Allah ya ba su ninki biyu na azaba, sannan ya musu tsinuwa, tsinuwa mai girma.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku zamo kan waɗanda suka cutar da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Allah ya kuɓutar da shi daga abin da suke faɗa. Sun kasance suna masa ƙagen cewa wai shi wato adaru ne shi. Adaru shine abin da ake cewa da shi ake cewa da Hausa wato gwaiwa ko kayan maza. Wannan wato wani marena ya zama sun kumbura, sun girma, to suke masa yarfa da wannan. Allah sai ya kuɓutar da shi da wannan sharrin da suke masa. Sanda ya je dan ya wanka a bakin kogi, ya cire rigarsa da wannan sanda nasa, ya ajiye shi akan dutsen da yake mu'amala da shi. Allah sai ya ba dutsen nan umarni, sai ya dinga tafiya. Sai na Musa bayan ya fito a ƙoƙarin ya je ya ɗauki kayansa ya saka, dutsen kuma sai ya dinga tafiya, ya dinga gudu, yana gudu, yana gudu, sai na Musa yana bin sa. Bai tashi tsayawa ba sai da ya je inda wayannan mutanen suke. Sai na Musa ya miƙe, sai suka ga cewa ashe wannan abin da suke faɗa da ma ƙarya suke, ba wannan halitta tare da shi. Shine Allah ya kuɓutar da shi daga wannan ƙagen da suke masa.
وكان عند الله وجيها.
Annabi Musa ya kasance mai alfarma a gurin Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana, magana ta daidai.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
In kun yi haka sai ya gyara muku ayyukan nan naku, ya karɓe su, ya gafarta muku zunubanku.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Wanda ya bi Allah da manzansa lalle ya rabauta, rabauta mai girma.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها.
Allah ya ce wa haƙiƙa mun yi wato abin da ake cewa arzi, mun bijirar da amana. An ce salloli ne guda biyar. An ce kuma wato umarce-umarce ne masu nauyi na Ubangiji subhanahu wata'ala. An ce kuma amana ce ta Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya yi tayin wannan amanar ga sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai, amma duk sai suka ƙi, suka tausaya wa kansu. Suna ganin wannan amana ta fi ƙarfinsu, in suka ɗauka tarwatsa su za ta yi. Amma menene ya faru?
وحملها الإنسان.
Sai ga mutum ya karɓa ya ɗauka. Wani mutum ne wannan? Shine al-insanul kamil, cikakken mutum wanda ba shi da tawaya, shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
إنه كان ظلوما جهولا.
Hakika dama shi mutum a ɗabi'ar da Allah ya mutum, mutum mai yawan zaluntar kansa ne, mai ɗora wa kansa abin da yake mai nauyi ne a tare da shi. Sannan mutum jahulu ne shi, mai yawan jahiltar wato ƙarshen lamarinsa ne. Amma jahulu ne aka sake ta akan shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ce misalin kamar jahilcin na ƙarfin ma'arifa ne tsakaninsa da Ubangiji. Irin makaman da yake kai shi na sanin Allah kullum, idan yau ya dubi irin mukamin da Allah ya ajiye shi na sanin Ubangiji.
To gobe za a kai sa wani mukamin daban wanda za a hau da shi mukami mai nisa. To in ya kalli matakin da yake a ciki yau, sai ya ga na jiya kamar jahilci ne. Haka kuma gobe za a ƙara masa, jibi za a ƙara masa, gata za a ƙara masa. Kullum haka Allah yake shalaliku da shi a cikin makamatul ma'rifati, wanda in ya kallo mukamin baya sai ya kamar da bai san komai ba.
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات.
Dan Allah ya azabci munafikai maza da mata da mushrikai maza da mata.
ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات.
Allah ya karɓi tuban muminai maza da mata bisa tozarta amana idan sun tuba.
وكان الله غفورا رحيما.
Ya tabbata mai gafara ga muminai, mai rahama gare su.